A wannan ziyara ta ƙaddamar da shirin JEEP wanda aka gabatar a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe ƙarƙashin jagorancin kantoman ƙaramar hukumar mulkin, Honorable Aminu Mudi Tsafe, wanda ma'aikatar kula da ayyukan jin ƙai ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Honorable Fahi Kaya Muhammad, mai girma kwamishina, wadda babban sakatare a wannan ma'aikata Alhaji Tukur Shehu Kaya da Rumbun Maradun yake wakilta. An zo wannan karamar hukumar mulki ta Tsafe, inda aka fara da ziyarar mai martaba 'Yan Doton Tsafe, Alhaji Muhammadu Bawa, inda aka sanar da shi game da wannan tsari, wannan shiri, manufar shi domin ganin cewa an tallafa wa masu ƙananan sana'o'i da naira 50,000 domin su inganta kasuwancinsu kuma su biya cikin wata 9. Aka ce wata 3 na farko ba a buƙatar su ba da ko.
Cewa shirin nan da ka san wanda za a yi a lokacin baya, wanda aka ce gwamnatin jihar Zamfara haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, ya yi dukkanin tsarin da ake buƙata domin jihar Zamfara ta shiga cikin wannan tsari. A ɗaya daga cikin tsarukan da ake buƙata kuma shine a tabbatar da an sa jami'in da zai kula da yadda za a gabatar da aikin a cikin jiha, wanda ya riga ya yi wannan, inda ya bani dama in jagoranci wannan shiri. Na biyu kuma, dukkanin kuɗin da ake buƙata da commitment da ake buƙata na ɓangaren gwamnati domin a ga wannan aiki ya tafi, mai girma gwamna ya gabatar da shi kuma ya ba da. Bayan haka, lokacin baya mun yi kira ga jama'a cewa a zo a shiga cikin wannan tsari. Tsari ne wanda gwamnati ta hito da shi ya wanda za a tallafa masu ɗan ƙaramin jari. An raba tsarin gida uku. Akwai tsarin matasa wanda aka ma suna da suna aka ba suna Trader Money. Akwai kuma tsarin mata wanda aka ba su suna Market Money. Akwai kuma tsarin manoma wanda ake kiran shi da Farmers Money. Tsarukan guda biyu, na matasa da na mata, naira 50,000 50 ne za a bayarwa. Amma so ɗaya za a ba da shi a matsayin rance ga masu kasuwanci. Ana son yadda aka baka ka biya. Ba za a ba da babu ruwa a ciki, kuma ba za ka ba da wani abu jingina ba kafin a baka wannan bashin. Sa'annan bashi ne wanda za a biya cikin wata 9. Kuma wata 3 na farko ba a buƙatar ka biya ko sisi, an fi son ka je ka ci gaba da kasuwancin naka. To lokacin da aka zo da wannan tsari, gwamna ya yi ya ƙoƙari ne ya ga cewa mutanen jihar Zamfara sun shiga cikin wannan tsari. So an yi gwaji inda aka ɗauki mutum 1,900 da ƙwara takwas wanda da su ne za a fara wannan tsari da su. So yanzu maganan da muke, ranka ya daɗe, an buga masu ATM wanda za a ba su, kowa ya je idan aka yi funding ɗin account ɗin, kowa ya je ya cire kuɗi ne ya ci gaba da kasuwanci ne. Tsarin da za a yi na gaba shine za a fara wata mai zuwa, inda a nan Tsafe Local Government muna tunanin a ɗauki mutum 1,800 zuwa mutum 3,600, wanda muna nan muna ƙoƙari da masarauta da su da ɓangaren shi chairman local government a haɗa kai domin a tabbatar da an samu kwamiti wanda za su sa ido su ga cewa mutanen da ya kamata a ce sun wadata da wannan an zaƙulo su, in ji masarauta da kuma ita local government. Saboda masarauta da local government su ne mutanen da za su jagoranci wannan shiri. Mu yi magana at the state level cewa a yi state committee wanda zai yi supervision ɗin da muka aiki at the state level. At the same time kuma a yi irin wannan committee a local government level. Shi chairman local government ya jagoranci committee ɗin, masarauta ta ba da mutum ɗaya, ɓangaren party su ma su ba da nasu, ɓangaren kowane ɓangare dai ba za a bar shi ba. Ana son su shigo ciki domin a tabbatar da an samu inclusiveness, hatta da su mutanen da suke da disability, ma'ana waɗanda suke da ɗan nakasa a jikinsu, su ma wannan shiri ba zai bar su a baya ba. Kuma shiri yana ƙoƙari wajen ganin 'yan gudun hijira an sa su cikin shirin, because yanzu suna buƙatar tallafi yadda za a yi su tsaya da ƙafafuwansu. To su ma suna cikin waɗanda za a ba, tare da mata waɗanda mazajen su na rasu, su ma suna cikin waɗanda ake so a zaƙulo a shigo da su cikin wannan shiri. To ranka ya daɗe, sabon shiri, sabon registration zai fara next month in Allah ya yarda. Wannan gwajin kuma za a ba su katin ne a tabbatar ma jama'a cewa wannan shiri gaskiya ne, gashi nan an ba wasu kuma za su cire kuɗinsu su fara kasuwancinsu. So abin da ya kawo mu kenan, ranka ya daɗe, mu gabatar da kanmu kuma mu faɗa maka ƙorafe-ƙorafen da suke tare da mu.
Mai martaba 'Yan Doton Tsafe ya gabatar da godiyar shi kuma ya ba da tabbacin cewa shi da kanshi zai zanki zagayawa yana dubawa domin ya ga yadda wannan shiri yake samun karbuwa da kuma tabbatar da cewa waɗanda suka amfana da wannan shiri sun yi amfani da kuɗin kamar yadda ya kamata.
Taimakawa mutane saboda kowa ya sani, ba wai nan Zamfara, Duk ƙasa ga tana cikin wani irin hali ga halin yanzu da ake ciki. To a kullo da irin wannan abu wanda zai taimaka wa mutane, wallahi ba ƙaramin tunani aka yi ba ƙwarai da gaske. Kuma ni na ji daɗi da kuka biyo nan ta wurin mu ji, don ba ku sa ni ba, kun sa ni ba ku sa ni ba, amma ni zan sa kaina in yi monitoring ga yadda abubuwan nan za su tafiya. Saboda kwalliya ta biya kuɗin sabulu. A tabbata cewa abun nan da aka ba da ga dalilin da aka ba da shi, kuma wanda aka ba ya bi abin da aka ce a yi da shi. Saboda ba mu son mutane su anshi kayan jama'a su je cikin ɗan lokaci ƙalilan a banzatar da su kuma ka koma ma gidan jiya. An ba da wannan don wata manufa, don ka kowa san halin dai da ake ciki yanzu. Ni kaina nan sarauta nake gidan nan, ban isa in ce ma yara da daddare ba ko kun ci abinci, ko in ce musu kun ƙoshi. In ka ce ka ƙoshi, an ƙare gudun kwa, shi ne ka tanadi wannan abun da aka ci sannan. To kana cewa kun ƙoshi, in suka ce ba su ƙoshi ba, ka yi yaya, tunda an kai limit naka? Saboda haka gaskiya na ji daɗin wannan, na yi sha'awar wannan. Zan so kila ina da dama in je in tabi ma in ga yadda ake gudanar da abubuwan nan. Amma in Allah so za mu zura idanu da yardar Allah mu ga cewa ga waɗanda suka samu abubuwan nan kan nan, mu zura musu idanu mu ga yadda za su yi wajen abun nan. In muka ga mutum zai kauce hanya, a sa shi ga hanya. Allah ya tabbatar da alheri. Na ji daɗi ƙwarai da gaske wallahi, kuma Allah ya ba da nasara ga wannan aiki. Eh, na gode.
Daga bisani kuma sai aka zo karamar hukumar mulki, sakatariyar karamar hukumar mulki ta Tsafe, inda aka fara gabatar da jawabai, inda shi babban darakta na SDGs kuma shugaban wannan shiri na JIB a jihar Zamfara, Honorable Najib Sale Gidan Goga, ya gabatar da jawabin shi akan wannan shiri da manufar shi da tsarin shi da duk abin da wannan.
Kamar yadda kuka sani, wannan ba shine karo na farko ba da muka fara haɗuwa tare da ku a wannan guri. Lokutan ba da suka wuce, wata ɗaya da rabi da ya wuce, mun taru da ku a wannan guri, inda aka yi ma kowace daga cikinku biometric capture, ma'ana an ɗauke ta hoto kuma an ɗauki hoton yatsunta. Wannan program da kuke gani ana kiran shi da suna Government Enterprise and Empowerment Program. Ma'ana shiri ne wanda gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Bello Muhammad Matawalle, Bardan ƙasa Hausa, ta kawo a jihar Zamfara tare da haɗin gwiwar fada shugaban ƙasa. Wannan shiri an tsara shi ne bisa matakai daban-daban. Akwai ɓangaren mata, akwai ɓangaren matasa, akwai kuma ɓangaren noma. Ɓangaren mata, an ware kuɗi naira 50,000 50,000 domin a zaƙulo matan da suke da ƙananan ƙananan sana'o'i, a tallafa masu, a ƙara masu sana'a su jari, a ba su bashi na naira 50,000, bashin kuma da bai da ruwa. Bashi ne da ake son a biya cikin wata 9. Wata 3 na farko ba za a yi tunanin za ki biya ko sisi ba. Ana tunanin cewa za ki ci gaba da amfani wajen haɓaka wannan kasuwancin naki. Akwai kuma ɓangare na biyu, akwai ɓangare na biyu wanda matasa ne su kuma ake targeting, ma'ana matasa ne ake so su wadata da wannan, su amfana da wannan bashi. Shi ma wannan bashin da za a ba matasa naira 50,000 ne. Masu ƙananan ƙananan sana'o'i ake targeting, wanda ake so idan aka ba su naira 50,000 ɗin za su yi amfani su ƙara masana'o'in su girma. Su ma ana son su biya wannan bashi cikin wata 9. Amma yadda ka karɓa haka ake so ka biya, ba za a ƙara ma ruwa ba, kuma ba za a ce ka ba da wani abu a matsayin jingina ba. Bashi ne wanda gwamnatin tarayya ta ga ya kamata ta haɗa gwiwa da gwamnatin jiha domin su bayar. Gwamnan jihar Zamfara, Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasa Hausa, ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa duk abin da ake buƙata domin jihar Zamfara ta shiga wannan cikin shiri ya riga ya bayar da shiya. Ɗaya daga cikin abubuwan da ake buƙata shine a tabbatar da an sa jami'i wanda zai kula da ɗaukar jama'a waɗanda na dace. Na biyu kuma, duk abin da ake buƙata ɓangaren kuɗi ya yi ƙoƙari ya tanadar da shi. Wannan tun da farko da kuka sani da aka fara wannan registration, ba a ce kowa ya ba da sule 5 ba. Wannan registration da ake yi kyauta ake yi ne. Kuma wata mai zuwa za a fara sabo. A nan ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe za a ɗauki mutum 1,800. So ina amfani da wannan dama in gaya muku, Wannan mai girma gwamna ya ce, mai girma gwamna ya ba da damar cewa kaddamar da wannan shiri a Tsafe saboda soyayyar da ke tsakanin gwamna da mutanen Tsafe. Bayan wannan wuri, wata duk wadda bata shiga cikin wannan tsari ba, idan kun koma gida ku faɗa musu cewa wata mai zuwa za a fara ɗaukar sabbi. Wata mai zuwa za a fara ɗaukar sabbi. An sa jami'in da zai kula da wannan ɗaukar jama'a, kun san shi, sunan shi Jamilu. Haɗin gwiwa da kuma me suna? Sanusi Salisu Yalwa zai taimaka mashi gan wannan aiki. Amma an yi kwamiti. Kwamitin da aka yi shine chairman na local government shine zai jagoranci kwamitin wannan aikin. Shi chairman na local government zai tabbatar da cewa mutanen da an ka ce a ɗauka shin su ne aka ɗauka. Zai tabbatar da cewa mutanen da suka cancanta su ne aka ɗauka a cikin wannan shiri. So ina roƙon cewa ku ba da goyon baya domin mutane da dama su samu su shiga cikin wannan shiri. Idan mutane na farko 1,800 suka shiga, za a ƙara ma Tsafe kuma mutum 1,800 kafin ƙarshen wannan shekara. So Tsafe in Allah da za ta wadata, za ta ƙaru da mutum 3,600 in Allah da cikin wannan shiri. Amin. So ina amfani da wannan dama mu yi godiya ga kantuman mulkin Tsafe da ya iya ƙoƙarin shi ya tabbatar da cewa dukkanin ku nan kun shiga cikin wannan shiri. Saboda haka ina son ku gano cewa kantoman mulki na Tsafe shi ya yi ruwa ya tsaki ya tabbatar da cewa ku kun shiga cikin wannan shiri. Bayan haka, muna godiya ga masarauta, mai girma gwamna da kuma mu 'yan tawagar wannan program, muna godiya ga masarauta. Masarauta ta ba da dukkanin goyon baya da ya kamata a yi. Dukkanin district head da suke Tsafe Local Government, Emir na Tsafe ya tara su, ya yi musu bayani, ya ce musu rungumi wannan shiri 100%. Kuma lokacin da aka zo wajen wannan rijista, ba duka 'yan Tsafe ɗaya ba ne, kowace masarauta da ke cikin Tsafe akwai su cikin ku da kuka taru a wannan guri. So wannan ƙoƙari ne na emiyan Tsafe da ya yi akan wannan shiri. Saboda haka ku ba da goyon baya ga shirye-shiryen gwamnati da take zuwa tare da su na tallafa ma jama'a. Gwamna, mai girma gwamna ya yi alƙawarin cewa in Allah ya yarda zai iya ƙoƙarin shi ga an fatattaki fatara daga cikin jihar Zamfara. Wannan shiri da kuke gani shiri guda ne daga cikin shirukan da aka kawo a cikin jihar Zamfara. Akwai waɗannan shirye-shiryen da kuke gani guda huɗu da akwai su a nan cikin jihar Zamfara. Akwai shirin ciyar da ɗalibai da ake yi na primary school wanda gwamna ya yi ƙoƙari domin ya ga cewa an tallafa ma mutanen jihar Zamfara. Akwai shirin N-Power wanda kuka san cewa shiri ne wanda ake ba wanda na ƙara NCE da digiri domin a tabbatar da cewa su ma sun shiga cikin wannan shiri, an rage musu raɗaɗin talauci. Akwai kuma shiri da aka fito da shi na cash transfer wanda aka ce ma ɗan ƙashi. Kun san ɗan ƙashi ko? To ina ba ku tabbacin cewa ɗan ƙashi za a dawo a ci gaba da biya in Allah ya yarda nan da wata guda zuwa wata 2. Dukkanin matsalolin da ake ciki, duk matsalolin da ake ciki, gwamna ya iya ƙoƙarin shi. Matsalolin da aka samu na ɓangaren ɗan ƙashi, gwamna ya tabbatar da cewa za a magance wannan matsaloli kuma za a dawo a ci gaba da biyan kuɗi. Yana nan akan baka ne cewa sai an fatattaki fatara a cikin jihar Zamfara. Saboda haka ku ba shirurruka na gwamnati baya, a duk wani abu da gwamnati ta zo da shi a bata goyon baya a ciki. Wassalamu alaikum.
Wannan shiri yake nufi. Bayan ya kammala, sai kuma darakta daga hukumar wayar da kai ta ƙasa, wato NOA, Aminu Ibrahim, Malam Aminu Ibrahim, ya ƙara ba da bayani akan wannan shiri da matuƙar muhimmancin shi.
Jagorancin wannan shiri na registration, bayani guda uku ne zan yi. Na farko dai, cewa ku sani wannan ATM da za a ba da shi a kuɗin, kada mutum ya wargi da shi, ruwa ya ɓata shi ko a sace ko ya ɓace, ya zo ya ce babu wannan ATM. Mutum ya riƙe shi da daraja, shi a kuɗi. Idan mutum ya bari aka sace ko ya ɓace, ta yi cikin shi, ba shi dai ne mutum kuma sai ya biya. Saboda haka wani kuma bai an san ma wani. Saboda haka dole mutum ya kiyaye kan wannan abubuwa, ko ba gaskiya ba? Da zarar an sanya kuɗi za a sanar da ku, ku je ku cire, ku ci gaba da kasuwancinku. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu kuma, lokacin da za a dawo da wannan rijista, mun tsara cewa za a raba kowace rana. Mata za a ba su ranakunsu daban, maza kuma daban, don a samu yadda za a yi muku rijista. Sannan kuma an dawo mana da wasu forms wanda aka yi ba daidai ba, saboda mun samu wajen mutum 800 An cika ba daidai ba. Wasu sun amfani da BVN ɗin wasu, banki ba son wannan. BVN ɗinka ne ake so. Wasu kuma layin su bai da rijista, muna son layi mai rijista. Wasu kuma shekaru, duk wanda ya haura shekara 55 ba cikin wannan tsari, saboda haka mutane su kiyaye. Sannan kuma duk wanda bai ga ya samu ba, har yanzu shiri dai bai ɓaci ba, da an dawo rijista kuma za a zo a yi mashi. Sannan duk wurin da ke shiga, inda ke da shigowa, za mu tura jami'an mu su je su yi maku rijista. Wannan rijista tun daga farawa har ƙarshe ba a ba da ko kwabo. Shi yasa aka ce babu ba ruwa. Duk abin da babu ruwa akwai albarka ciki. In akwai ruwa kuma sai Allah ya ɗebe albarka. Shi yasa aka ce babu ruwa don kowa ya samu wannan dama, ya samu tsayuwa da kanshi. Saboda haka mutane su ba da wannan goyon baya. Idan har ku za ku ba da goyon baya a ci gaba da rijista, daga nan har baɗi an dinga yi, an ƙara wannan za a koma wani shiri, ana ƙarewa za a ƙara wata sanwa, ana ƙarewa. Abin da ake so daga nan zuwa Disamba a yi mutum 300,000 rijista. Saboda haka wannan abu ana neman shirin ku da goyon bayan ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa
Bayan ya gabatar da jawabi, sai mai girma kwamishinan jin kai ta jihar Zamfara, Hajiya Faya Kayan Muhammad, ta gabatar da jawabinta ta bakin babban sakataren wannan ma'aikata, Alhaji Tukur Shehu Kaya Durumbun Mara.
Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ba yau aka fara ba, an zo na an yi maku, kuma kun samu bayani sosai dangane da wannan shiri. Kun san shiri ne wanda yake, kamar yadda aka yi muku bayani, na haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya, wanda yake koyaushe bardan ƙasar Hausa, gwamnan jihar Zamfara, Dr. Muhammad Bello Matawallen Maradun, wato koyaushe shiga da hitan da yake yi shine ya ga cewa jama'a ƙasa tai, jama'a jiha tai, wato ta fatattaki talauci. Shi yasa wato ake wannan shiri domin a rage ma jama'a raɗaɗi na talauci. Kamar yadda kuka sani cewa wannan abun da za a bayarwa, wato bashi ne wanda bai da ruwa. Da fatan za a yi amfani da wannan ga makasudin da an ka ba da shi. Kada a baka wannan abu ko kada a baki wannan abu ki ta nan take ki samu leshi na 50,000, ki samu leshi na 50,000 ki sai abinki. Kun ga abin bai abin nan ba. Saboda haka abin da an ka ƙudurin da an ka baka wannan bashi, ya kamata ka bi shi. Abu ne wanda za ka biya kuma za a sake baka wani. So wannan na gwaji ne za a yi. Idan kuka yi amfani da shi ga mahallin da ya kamata, to za ku amfana fiye da haka. Idan kuma wanda an ka ba ya yi amfani da shi ga bigiren da bai kamata ba, shi kuma ba zai sani ba, zai ga abin da ba zai so ba. Saboda haka ya danganta ga da kai amfani da abin da an ka baka, gwargwadon abin da za ka ƙara samu, gwargwadon da za a sake ƙara sa shirin ku waɗannan abubuwa da ake yi. Saboda haka jama'a, ya kamata abin da za a yi, a yi amfani da shi. Shi yasa gwamnati take faɗi tashi domin ta samu ta ga cewa an taimaka ma jama'a domin su rage raɗaɗi na talauci. Allah ya taimaki gwamnatinmu, shi ƙara ba su ƙarfin gwiwa na ƙara ƙaddamar da waɗanga shiryoyi, a ta yin su haka nan domin a samu a fatattaki talauci. Muna godiya ƙwarai da gaske ga ƙaramar hukumar Tsafe Local Government da kuma masarautar Tsafe da sauran jama'a na Tsafe yadda suka tare mu, suka ba mu goyon baya domin ƙaddamar da wannan shiri. Muna godiya gare ku ƙwarai da gaske, da fatan kowa ya koma gidan shi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan ya gabatar da jawabi, sai kuma kantoma karamar hukumar mulki ta Tsafe, Alhaji Aminu Mudi, ya gabatar da nashi jawabi.
Tun ana ɗaukar sunaye, yau ga an kai ƙarshe na za a baku ATM wanda shine kuɗin. Muna da sako daga wajen mai martaba sarki, bayan godiya da ya sa mutanen nan su mai ga gwamna da ita federal government baki ɗaya, mai girma shugaban ƙasa ya kuma ga ce masu Shi zai monitoring shiri, misali shi zai bi shirin, saboda ya yi amana da Allah abin da za a yi a yau alheri ne ga al'ummar shi. Saboda haka shi zai bi shirin, wa ya samu kuma yaushe ake so a maida, domin ba ku shawara na ganin an mayar. An ɗauki duka mata a wannan shirin saboda muhimmancin ku. Muhimmanci na mace, in tana da wadata gidan rayayye ne, in ba ta gida ba wadata gare ta, to gidan ma ya tsaya. Mun yi amana da Allah, makarantun kuke dahawa sannan yaran su je, kuke hikimomin da kuke yi. Saboda haka wannan tallafi muna fata ku yi amfani da shi wajen kasuwa. In kasuwa aka yi, to za a ƙara taimaka mana mu a matsayinmu na mazaje. Ka hita baka ba komi ba, an shirya komi da sauransu cikin ɗan abin da za a samu, ba kuɗin ba. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aka zaɓo ku mata. Na yi amana da Allah, bayan DG da kuke gani a yanzu, kila encounter ta farko, mai permanent secretary na gaba, kusan duk wanda ke nan garin ma ya san wuskai, saboda a zo a yi a ba da kuɗaɗen, a ba da abinci na miliyoyin kuɗi kyauta ga al'umma. Wallahi ba mu iya lissafa iya lokutan. Saboda haka wannan shirye-shirye da yadda gwamnati ke tallafa ma al'umma ta hannun ma'aikatarsu ba abin da nan Tsafe za mu rena ba ne. Duk wanda ke Tsafe ya san waskokin mutanen nan. An kawo gudunmuwan nan ba ta da adadi, an kawo ba ta da adadi. A wannan kuwa social development program da aka fara shine yanzu na farko. Muna roƙon dan Allah ka ku tsaye da shirin. Muna roƙon ku kamar yadda kuka anwana, aka ce wata 9 ba a neman komi hannunka, sai cikin wata 9, sai cikin wata 9, koko in ka ɗauka daga wata 4 na huɗu, kana iya yau ka zo ka yi depositin 10,000 a cikin inda ka ɗau kuɗin nan, ko 5,000, ko da da riban ma kake badawa, za a waye gari ka biya, sannan za a ɗauko wasu a ba su. Muna roƙon ku yi amfani da wannan dama, ya zama kasuwa aka yi wadda ke ganin mata ya su, don mun tabbatar da akwai wadda ke da yaron da ya na miliyan a nan. To ta ɗauko ƴan uwarta ta bata, ta ɗauko ƴan uwarta ta bata ta yi ita, in ta ƙaru shi kenan. Muna roƙon Allah ya sa abin nan ya amfane ku domin ku biya cikin lokaci, na baya gare ku su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sai tare da shi da wakilin kwamishina aka kaddamar da wannan shiri. Kamar kaddamar da shi, sai da shugaban jam'iyya Alhaji Bashir Sani ya gabatar da saƙon shi na fatan alkhairi a gurin wannan taro, inda ya bayyana muhimmancin wannan shiri da ba da tabbacin cewa wannan tsari zai haifar da ɗa mai.
So alhamdulillahi, na farko muna Allah godiya da ya nuna mu wannan lokaci aka zo don kaddamar da wanga aiki na alheri na tallahi, ko kuma in ce bashi na taimakawa don yaƙi da fatara, musamman ga 'yan uwanmu ko kuma in ce iyayenmu mata. Abinda kowa ya sani ne, a duk jagorancin da kake a matsayinka na shugaba, kowane lokaci kana jin daɗi ka ga lokaci irin wannan, lokacin da gwamnati za ta zo da wani tsari da al'ummar da kake ma jagoranci yankinka za su amfana. Wannan abun jin daɗi ne ga duk wani shugaba na ƙwarai. So muna jin daɗi ganin an tara al'umma haka, musamman mata wa'anda a kusan zaka ga sana'o'insu sana'o'i ne wa'anda kila wata jarin ta 2,000 ne, wata 3,000, za ga ɗan magi, gishiri, ba barkono, wane ne su ake yi, ba ma jarin. Wasu ma an sowa ake bashi, sai an saida a je a biya kuɗin. So wannan ba ƙaramin tallahi ba ne, kuma ba ƙaramin tunani aka yi ba na zaƙulo mata wanda sun yi ɗaukar ₦1,000. Mace tana ɗaukata da muhimmanci, kuma da ita za ga ta tara ta yi abun da zai amfane ta, ko kuma daga ita ma za ga tana plan na shekara 10 ko 5, ina da budurwa, ina da wane ne, dole in yi sana'a ko yaya ne domin in samu in lokaci ya yi in san me zan yi in taimaka mata. So muna ma Allah godiya da wannan da kuma wannan tunanin da ya samu wannan shugabanni, kuma muna ma gwamnati godiya da ta yi wannan tunani na taimaka ma al'umma, musamman mata, da wannan bashi don yaƙi da fatara. Wannan an yi su babu dama Cikin wannan a wannan bagiri, ko last kwana 4 suka wuce, akwai wata ƙungiya da ta zo ta permanent commissioners, sun zo su ma sun kaddamar da irin wannan tallahi ga iyaye mata. Allah saka muku da alheri da kuka wannan tunani. Wannan taron da za a yi, Allah Ubangiji ya sa a yi shi lahiya a ƙare lahiya. Allah ya taimaki wannan gwamnati samu ta mai daraja gwamna a Bello Matawalle, Bardan ƙasar Hausa, Shatima Daular Usmaniya. Allah Ubangiji ya nuna mamu lokaci yayi da za a ƙara zuwa a yi murna da rantsar da shi na yayi sakwanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Ido kuma dukkaninsu a cikin jawabansu sun jinjina ma shugaban kasa Muhammadu Buhari da kuma jinjina ma mai girma gwamna Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun na tsayawa da jajircewar ganin wannan shiri, wannan tsari, dukkanin kuɗaɗen da ya kamata da goyon bayan da ya kamata wannan shiri ya samu har ya tabbata a jihar Zamfara, ya iya ƙoƙarin shi. Duka sun mika godiya su akan wannan, wanda daga bisani kuma suka karɓa kuma suka gabatar da jawabansu na godiya daga cikin wayanda aka kaddamar din, wanda mafi yawancinsu kuma mata ne. Mace ta uku wadda ta karɓa, za a iya cewa irin mutanen nan ne wanda ake buƙata, wanda ake cewa masu wata tawaya, masu bukatu na musamman, wata baiwa Allah gurguwa wadda tana cikin wanda suka amfana da wannan shiri. Da fatar za a yi amfani da wannan shiri kamar yadda ya kamata.